Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan kafa da nake gabatar da darasi na Hausa, naku Yakubu Muhammad Harun. Har yanzu dai muna cikin batun nan namu ne na adon harshe. Idan za mu iya tunawa, a baya mun ɗauki ɗaya daga cikin adon harshe, wato kamanci. Sannan muka kawo ire-iren kamanci guda uku, muka ce akwai kamanci na daidaito, akwai kamanci na fifiko, akwai kuma kamanci na ƙasƙanci. Sannan haka kuma mun riga mun kawo bayani a game da kamanci na daidaito. Yau za mu yi magana ce a game da kamanci na fifiko. Idan aka ce kamanci na fifiko, ana magana ce a game da irin dabarar da masu azanci kan yi amfani da ita domin nuni ga ƙimar wani abu fiye da wani. Kenan akan gwama waɗansu abubuwa ne guda biyu domin a haska ɗaya, a tsaftace shi ko a daraja shi, wato a ɗaukaki ƙimarsa, a ɗaukaki ƙimar wannan abun fiye da ɗayan. Abu ne guda biyu ake gwama su, sannan sai a nuna cewa ɗayan ya fi ɗaya daraja. Akan yi hakan ne ta hanyar amfani da ɓurɓushin da ke nuna fifiko. Waɗannan ɓurɓushi su ne kamar haka: akwai fiye da, akwai sama da, akwai ɗaramma da sauransu. Irin wannan dabarar, mawaƙa na baka suna yawan amfani da wannan dabara ta kamanci da ke nuna fifikon wani bisa wani. Haka kuma akan same su a maganganu na azanci da kuma sauran maganganunmu na yau da kullum. Idan muka ɗauki waƙar Shata inda yake cewa kowa ya zam sarki ya ɗarma sa'a. Kun ga a nan ya nuna cewa idan mutum ya zama sarki, to ya fi ƙarfin sa'ansa, wato ya fi ƙarfin sa'o'insa, abokansa ne ko kuma dai waɗanda shekarunsu ɗaya, to a nan ya ɗaran musu. Kowa ya zam sarki ya ɗarma sa'a. Haka kuma a maganganu na azanci akan ce ko da girgiza kanya ta fi magarya. Kun ga a nan an nuna cewa kanya ta fi magarya wajen martaba ko ‘ya'ya ko garɗi da sauransu. Kowa ya ci tuwo da ni miya ya sha. Haƙiƙa wannan ma nau'i ne na maganar azanci da ke fayyace ƙima ko darajan wanda ya yi magana bisa ga wanda yake maganar da shi ko yake yi dominsa. A nan zan dakata cikin wannan shirin tare da fatan za mu haɗu a darasi na gaba domin jin ɗaya daga cikin ukun da ya saura na ire-iren kamanci. Ina fatar za a yi subscribing mun tashar nan, za a yi liking, za a yi kuma sharing. Sannan muna idan da ƙorafi ko tambaya ko neman ƙarin bayani, muna jiran saƙonninku. A huta lafiya, naku Yakubu Muhammad Harun.